Lahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu. Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda zaka hana kowa yin magana a cikin group na WhatsApp. Saboda da dama muna da group a WhatsApp, amma me ba ma iya kula da shi, ko kuma me ba mu da lokaci da za mu ba wa mutane amsa a ciki, sai ya kasance idan wasu sun maka magana sai su ɗauka kamar wulaƙanci ne baka yi musu reply. To darasin yau a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka dakatar da wannan group din, babu wanda zai yi magana, sai dai idan kai ne ka je ka buɗe ka ce wa mutanen cikin group din su yi magana. Saboda kamar yadda na gaya muku, wani zai ɗauka wulaƙanci ne idan ya turo maka sako ya baka masa reply ba. Kuma kun san yadda mutane suke, wani baya wa mutane uzuri, shi kawai gani yake inda ya tura ma sako baka reply ba, gani yake kana sana ka gani baka yi masa magana ba. To darasin yau zan nuna muku yadda za ka yi wannan abun, za ka dakatar da kowa da yin magana. Duk lokacin da ka ga dama za ka je kai wa mutane magana, sannan ka kunna ku tattauna da mutane, saboda mai watakila ka samu lokaci a wannan lokacin da ka buɗe wannan group ɗin. To amma kafin nuna muku wannan settings ɗin, zan ƙara sanar da ku kan cewa babu mai yin wannan abun in ba admin na group ba. Idan kai ba admin ba ne, za ka iya sawa a baka admin sai kai wannan abun a ciki. To amma kafin nuna muku wannan abun, idan wannan shi da zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka hana kowa magana a group ɗinka na WhatsApp. Ya za mu yi? To yanzu bari mu shiga cikin group ɗin nan. Ina da group wanda sunansa Mahadi Tech, wannan group ɗina ne. To yanzu idan ina so in dakatar da kowa da yin magana a cikin group ɗin nan, saboda wani lokacin bani da lokacin da zan tsaya in ta chatting da sauransu, kuma kada mutum ya turo sako ya ga ban mayar masa ba ya ce na masa walakanci. To yanzu bari in shiga sai na dakatar da duk wani wanda zai yi magana a cikin group ɗin nan. Yanzu idan ka duba misali, sai ka zo nan gurin sai ka danna haka. Kana dannawa haka kan nan gurin da aka rubuta sunan group ɗin, kana danna bayan ka shiga cikin group ɗin kenan, kana dannawa zai fito maka haka. Yana fito maka haka, ga guri da aka rubuta group settings nan gurin kenan. Nan gurin sai ka danna akai. Kana danna akan nan gurin, kun gani me aka ce? Send messages, ma'ana tura saƙo. Kun ga aka rubuta all participants, ma'ana duk wanda yake cikin group din zai iya tura sako. Sai ka zo nan gurin haka sai ka danna akai only admin, sai ka danna. To iya kai kaɗai zaka iya tura sako, ko kuma idan ka ba wani admin. Ga nan ma edit group info, ma'ana a editing suna da waye waye, ba wanda zai iya a editing sunan group din da canja hoto da sauransu. To nan ma kaga ka rubuta all participants, sai ka zo sai ka danna akan nan sai ka ce mai only admin, shi kadai zai iya canja hoto sannan zai iya canja suna. To amma me yanzu kun ga tunda mu wanda za mu yi nan shine kamar wannan gurin da aka rubuta send messages, wanda zai tura sako a cikin group, wanda zai tura sako su kawai wanda suke cikin group din sai dai kawai su karanta saƙon. Idan baka so kowa ya tura maka sako, ka dakatar da group din, sai ka danna a nan gurin kamar yadda kuka gani, sai ka bar shi akan nan admin, only admins ɗin nan, sai ka danna sai ka kunna. Idan kai ba admin ba ne, zaka iya sawa wanda ya buɗe group din ya baka admin, sai ka zo kai wannan abun. To wannan shine da ake dakatar da group, kowa da yake cikin group din WhatsApp kar yayi magana, sai iyaka admin ne za su yi.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi da bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.